Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 35. Yana ma Ya Mustapha sending videos ɗin da aka yi har yanda ake tafa Muhammad. Sannan ya dawo aka zauna, sai next is reviewing document da agreement na ne ɓangaren barista. Ya fara duba komi kamar yana Muhammad explanation. Abu na farko is suna so su ɗauke sa ya dawo permanent staff ɗinsu. Banda kuɗin da za su biya sa na albashi, still yana da some percentage a software da ya musu developing for each user da ya zo ya yi amfani da abun. Hamad na da 5% from koma mene aka yi generating. They will take care of accommodation nasa, health insurance, access to many incentives, ciki har da summer and winter vacation to country of his choice. All expensive paid trip, car, security. Yana da two major break in a year da he can decide at any time yake so ya je, sai option na kawo any family member with kids if any. Hamdala Ahmad ya yi bayan lawyer ya gaya masa komi, ya nuna ya yarda. Ya yi signing, CEO ma ya yi signing, aka yi clapping ana raising toast da bai sha ba cause it's alcoholic drink. Sannan aka kawo katon board check na kuɗin da ya ci, wato $500 million. Aka ce ya zo a yi picture, da ƙyar ya daure ya je. Shi ya tsaya kusa da CEO, da ƙyar aka musu picture. Duk da haka sai da ya karkata kai. Cameraman ya ce sai an sake. CEO ya kalli Hamad ya ce, "Is that okay, Mr. Hussein?" Gyaɗa mai kai Hamad ya yi this time around, da ƙyar da ƙyar ya kalli kamara aka ɗauka. Shi ma Kamal ya ɗauka, sannan aka dawo aka zazzauna. Aka shiga kawo lafiyayyen abinci ana ci gaba da meeting. Ana mai introducing team ɗinsa. Yana da secretary wata mace Baturiya, yana da attendee, daga gobe zai fara aiki saboda dole a yi adjusting a kuma yi kare-kare akan software ta yadda it will go with standards na Microsoft. So he needs to also work with chief IT tech nasu. Shi ma ya zo suka gaisa da Hamad. Wani wired guy da shi kamar mahaukaci, but guru ne like Hamad. And Hamad kinda like him. Sunansa Ali from Lebanese. Balarabe ne but irin wayanda ba sa sallan nan, but lokacin sallah shi ya kai Hamad prayer room ya je suka yi shi da Kamal kafin su dawo a yi finalizing komi a gama meeting. Secretary ta kai Hamad office ɗinsa. Ya Allah. Sai Hamad ya yi shiru, is this really him? Bai taɓa sani in his life zai yi aiki in this kind of office ba. Office ɗin shi kamar wani AI design office saboda kyau. Secretary ta ce, "Looking forward to start working with you, Mr. Hussein. I am Mona." Gyaɗa mata kai yayi ya wuce kawai suka tafi elevator suka je suka shiga mota. Suna fitowa Kamal ya ce, "Tom, sai mun yi waya, na tura maka pictures da videos a WhatsApp." Hamad ya gyaɗa mai kai suka wuce. Yana zaune mota yana kallon hanya. Wayan tasa ta ƙara na message, yana ɗaga ya ga alert ɗin $500 million. Ya sauka sai ya yi shiru yana kallon kuɗin. Is this kuɗi nashi yanzu? Shi Hamad ɗin da ba komi ba, shi Hamad da ƴan uwansa ke basa kuɗi, aka haɗa kuɗi aka yi mai aure, aka saya mai mashin, aka gina mai gida, shine mai kuɗin nan? Shi is inside car ɗinsa. Yana so ya yi sujjada ba hali ba, sai ya kifa kansa a ce a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Duk wanda ya yi dogaro ga Allah, haƙiƙa Allah ya isar masa. Bai taɓa jin wani iri ko ya ce Allah me yasa bai basa aiki ba, duk da ƴan uwansa sun samu. Tare ya gama school da Hamid, tare suka yi applying aikin banki. Hamid as accountant, shi as IT. Cause lokacin ya Mustapha ya tura musu offer, two slot ɗin ake nema. Har interview sun je, Hamid ya ci, shi bai ci ba. Bai taɓa feeling bad ba, ya san his time will come. No matter what the situation da kake ciki, don't feel pressure. Komai na hannun Allah, within a blink of an eye Allah can change your life. Gida suka kai, security ya mai sallama. Bayan ya kawo sa har gaban ɗakinsa, Hamad ya mai godiya ya shigo. Kayan jikinsa ya rage sai ya zauna akan kujera. Ya yi screenshot na alert ɗin, ya shiga WhatsApp ya tura ma Ya Mustapha. Ya kira sa WhatsApp call. Wayan na gab da katse Ya Mustapha ya ɗauka ya ce, "Hamadi, na ga hotunan, you look good, alhamdulillah, and you speak so well, good job." A hankali Hamad ya ce, "Ya sun biya ni, I sent you the screenshot. Ina so na tura maka kuɗin gaba ɗaya yanzu." Ɗan murmushi kaɗan Ya Mustapha ya ce, "So kake EFCC su bincike ni?" Hamad ya yi shiru bai ce komai ba. Ya Mustapha ya ce, "This is your money, Hamadi, your hard earned money. Hold your money and enjoy your money." Shiru Hamad ya ji abin da Ya Mustapha ya ce kafin ya ce, "Yaya?" Ya Mustapha understand Hamad so well, hakan yasa ya ce, "Tell me what's your plan akan kuɗin?" Na ajiyan zuciya a hankali ya ce, "Ina so na yi renovating gidanmu, na gyara gidan gabaki ɗaya, sai business ɗin Abba shi ma mu sa mai kaya, mu gyara mai shago a kasuwa." A hankali ya ce, "Ina so ka mana establishing company na dukkan mu mu fara business, sai ina so ka saya mana fili da za mu yi kamar five terrace, more like a mini estate, kowa na flat ɗinsa. Ina so dukan mu zauna tare, our children should grow up together. Ya Abdullahi nake so ya handling harkar ginin gidanmu da renovating na gidanmu, tunda is good with those kind of things da design. Yaya kai, I want you to be in charge of the company da za mu buɗe, sai ka je China for survey and know wani business za mu yi."
Ya Faisal nake so ya handling mota. I want to buy car for Abba da Mami. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, I want to buy car for matana sai kuma ku. Dan murmushi ya Mustapha ya jin Hamad na addressing Asmi as matarsa, wato kunya ta soma raguwa kenan. A hankali ya ce, I want Mami ta haɗa mana ni da ya Hamid akwatin aurenmu, but wedding ɗin should be towards sanda gidanmu zai kammala. I want our house project ya fara as soon as possible. Gobe ma idan za a samu land a saya ko yaya? Yana mai kai yaya Mustapha ya ce, okay. Ahmad ya ce, I'll buy MacBook and other things from here na aiko ya is for my wife, za ta fara rubutu. Dan murmushi ya Mustapha ya bai ce komai ba. A natse Ahmad ya ce, Abba da Mami da matana and su Anta Asiya su je Umara sai a fara aikin gidansu. Abba suna Umara ko? Ya Mustapha ya ce, Tom. Hamad ya ce, ina so a gyara masallacin unguwarmu, then ku kai abinci and clothes gidan marayu, a kai ma asibiti kuɗi. Ka ba masu baba da kawo kuɗi with Munir and my other cousins. Yaya kai za ka yi komi. Bayan su Mami sun dawo daga Umara, ina so every Friday ana abincin sadaka. Murmushi ya Mustapha ya ce, to Hamadi. He's just so proud of Hamadi. Kuɗinsa da yawa, biliyan 700,000, duka abubuwan nan da zai yi ba lalle su match up to billions 20 ba. But that is har da kamfanin su ma. A natse ya ce, I will sit with yayyinka. Let's make quotation na komi. Hamid will be good at that. Shine sarkin lissafi, sai mu san nawa ne kuɗin ya kama. Yana mai kai Hamad ya yi. A Mustapha ya ce, go and rest, we will talk later. Ya katse wayan. Yana da current account. Kawai yana office nasa ya ga alert na 200 billion. Sai ya ga kamar account ɗinsa na rawa ma, oh Allah ma kenan. Wai Hamad ne ya yi kalan kuɗin nan da har yana iya turo biliyan 200, oh Allah. Message ya ma ƙanninsa ya ce su zo gidansa akwai meeting bayan Maghrib. Bayan Maghrib duk suka zo, Anta Asiya na ciki, ya Mustapha ya sanar da su komai da kuɗin da Hamad ya turo. Dukan suka karɓi wayansa suna ganin alert ɗin sai suka hau rawa. Hamid ya ce, wallahi gobe zan yi resigning daga bank ɗin nan. Faisal ya ce, ni ma. Abdullahi ya ce, ni da zan yi project na gida ma, first official project nawa ba na wasu ba, ai resigning ya kama ni. Murmushi kawai Musa yana kallon sa ya ce, ku zauna, let's have calculation. Nan suka fara. Abdullahi na da masu duba fili, ya kira su gobe za su je. Faisal na da masu sayar da mota. Ya Hamid, he knows harkar umara, yana da babban aboki agent. Nan da nan ya karɓi kuɗin umara wanda na manya za su yi VIP 8 million each. Su 10 har da baba da kawu banda matansu. Saboda an san mama na ganin Asmi mom kamar ta ji. Hamid ya karɓi 80 million na umaransu. Wai kuɗin Hamad ake rarrabawa haka? Ba wasu extravagant car za a saya ba. Asmi as per wife of the owner, Benz suka saya mata latest mai kyau yar 15 million. Sai baba baya son wata flashy car, Camry aka saya mai ta 30 million. Mami ta 30 million ita ma. Sai su Hamid irin Benz ɗin Asmi yake so. Sauran yayin suka sai Toyota masu kyau. Su ma yaya Musi shi bai saya ba. Motarsa is very okay. Faisal ya karɓi kuɗin motocin wajen 12 aka gama komi, kowa went home happy. Direban sa Hamad ya kira ya zo ya ɗauke sa Apple shop ya je, duk wani abu na Apple sai da ya siya ma Asmi, laptop, iPad, headphones, pen, charger, case, watch da kuma waya 16 Pro Max. Ya biya kuɗin komi ya fito. Sai kawai ya saki kanshi da shiga wani Dior shop ya tsaya ya saya mata jaka da takalmi, kayan makeup da turaruka na Dior. Direba ya kai sa wani delivery company ya tura kayan Nigeria, Kano. Hamid dan ya karɓa ya kai mata ya wuce ya koma gida. Yau Asmi ta ɗan ji sauƙi alhamdulillah. Sai ta yi zuru-zuru ta rame. Everyone is taking care of her. Ganin Munir kuma make her extremely strong, at least ba ita kaɗai ne ƙarama a gidan ba. Tana zaune a dining ita da Munir suna gyara wa Mami wake yana bata labari. Mami kuma na kicin tare da mai aiki. Wayar Asmi da ke wajen ya hau ringing, Snapchat call dan Munir ya mata komi. Da sauri ta kalli wayan dan ya Ahmad kaɗai ke kiranta. Kafin ta ma yi wani abu Munir ya ce, "Oga ya kira." Iye, sai blushing. Da sauri ta ɗauki wayan tana hararansa ta wuce ɗakin Gwaggo ta buɗe ƙofa ta maida ta rufe. Ta ɗauki wayan ta kai kunne da ƴar ƙaramar murya ta ce, "Hello." Ɗan ajiyan zuciya Ahmad ya sauke jin muryanta. Tun nan sai yau yake kiranta. Cikin daddaɗan murya ya ce, "My baby." Yana mai kai ta yi a shagwaɓe ta ce, "Ina kwana?" A hankali ya ce, "Lafiya lau, how are you?" Murya can ƙasa ta ce, "Fine." Ta shiru can ta ce, "Ya aiki?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah. Kin ci abinci?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Eh, kai fa?" "Ni ma na ci." Shiru suka sake yi. Murya can ƙasa Asmi ta ce, "Ina so na je ne kitso yaya." Dan shiru ya yi can ya ce, "Okay, I will ask ya Hamadi ya kai ki salon on Saturday. Ya ce yana so ya kai ki wajen Zee. Do you want to go?" Yana mai kai ta ce, "Eh." A nutse ya ce, "Tom, ki je, na yarda." A hankali ta ce, "Ya Faisal ya karɓi passport ɗina ɗazu da safe." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Okay." Murya can ƙasa ta ce ya ce, "I miss you Asmi, sorry ban kira ki jiya ba." Hawaye ta ji ya zo mata, da sauri ta share ta shiru bata ce komai ba. Murya can ƙasa ya ce, "An biya ni jiya." Wani murmushi ta yi sosai ta ce, "Congratulations ya Allah ya sa albarka." Murmushi ya mata ya ce, Amin, write everything da kike so and send it to me, okay? Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, Tom. Baya son ya gaya mata she's going for Umara ko car da ya siya mata ko laptop. It's a surprise, maybe gift ɗin su yi cheering ɗinta up and lift her mood. A hankali ya ce, "I have to go now, sai na kira anjima, take care ko?" Ya Ahmad bai da yawan magana, idan ya kira tana so su yi ta hira kamar kar ya kashe, but Ya Ahmad bai iya ba. Highest 2 minutes, 3 minutes ya gama magana. Bayan hannu ta kai ta share fuskanta ta ce, "Tom, bye." Ta katse wayan, sai kuma ta fashe da kuka kamar ta ta ihu. She's missing him sosai, but it seems shi baya missing ɗinta. Mom ta koma Kano, but as usual ba ta kula kowa. Ta lura Munir baya gida kuma ta san sun yi hutun school. Girman kai ya hana ta ta neme sa ko ta kira sa, duk da ta ga calls ɗinsa kwanakin baya da tana Kano, but bata ɗaga ba. Yau tana so ta je gidan Hajiya Ramatu da yamma ta nemi Fawaz, cause faɗansu is turning into another thing. Damuwa ya mata yawa sai rama take. Ga BP da ya ƙi komawa ya dawo daidai. Tana zaune a ɗaki aka knocking, ta yi shiru. Gambo kaɗai ke shigowa side ɗinta don ta gyara mata. Ita kuma sallama take. Buɗe ƙofar aka yi, baba ne yana sanye da farar shadda, ya ci babban kaya, ya tsare mom da idanu da ya ga ta rame mai a idanu. She looks sick ma. Ko dai ba ta da lafiya ne all this while shi yasa ba ta gida? Duk da kalan laifukan da ta mai, sai ya ji ta basa tausayi. Duk da ta karɓa gidan, the fact that duk haukanta bata ce su bar gidan ba shows da raguwar imani a ranta. Mai da ƙofar yayi ya rufe ya shigo. Mom da ta ga baba ya mata wani kyau ta ɗauke kai daga kallonsa ba tare da ta gaida sa ba. Tana tuna marin da ya mata da aurar da Asmi da ya bai gaya mata ba. Zama baba ya yi kujerar da ke facing ɗinta ya ce, "Ina kwana, Salima?" Shiru mom ta yi kamar ba za ta amsa ba, ta daure ta ce, "Ina kwana, baban Aya?" Ɗan murmushi ya yi ya ce, "Lafiya ƙalau, da fatan kin tashi lafiya." Gyaɗa mai kai tai tana kallon gefe, duk suka yi shiru, sai can baba ya yi ɗan gyaran murya ya ce, "Tunda kin fi ƙarfin ki zo ki bani haƙuri, ni na biyo ki, ina so mu ajiye faɗan nan na maida ki yanzu ɗakin ki, duk da kina ciki, but na dai maida auren mu." Dan ɓoyayyen ajiyar zuciya mom ta sauke dan tana son aurenta, amma a zahiri ta ce, "Bayan ka gama ci min mutunci, ka mare ni a bainin jama'a, ka aurar da ɗiyata ba tare da ka sanar da ni ba." Mom ta shiga kaɗa ƙafa, baba ya yi shiru yana binta da kallo. Shi tausayi ma take basa. Aure rahama ne wallahi. Duk ko kuɗinta duk ta yi wani iri. Cike da tausasa murya ya ce, "Kin fi kowa sanin dalilin da ya sa na aurar da Asma'u. Ba gardama na zo mu yi ba face sulhu, amma idan kina ganin na miki ba daidai ba, bari na miki tambaya ɗaya kacal, ina so ki bani amsanta." Mom ta kalle sa, baba ya ce, "Me yasa kika tsani Asma'u, ɗiyar da kika haifa da cikinki?" Wani iri mom ta ji, ta so kar ta yi magana amma zuciya ya ɗebe ta, ta ce, "Saboda Asmi bad luck ce. Tun cikinta na daina ganin daidai a rayuwana. Na haiho ta, the only dalili da ke sa kai faɗa da ni is Asmi. Kawowa har yau saboda Asmi ka sake ni. Ni ka saka saboda ita, sai sa na tsane ta." Baba ya kalli fuskanta yana ganin tsana sosai. He guess there's nothing he can do, only time can heal this hatred she have for that poor girl. Yungura baba sai bitterly mom ta ce, "Ka ɗauki ‘yata ka aura ma wani jakin dabban yaro mai matsalar ƙwaƙwalwa, uwa uba jobless boy mara aikin yi. Ya sa min yarinya a ɗaki ɗaya wanda ko nan ɗakin da suke na gidan nan ya fi wanda suka sata girma. Ka kalli ɗakin su, yana ɗaukan king size bed guda biyu, nata da na Ramla da ma na su Yusra, but look at bukkar room da aka saka ta a Kano, ita da miji suna zama, iyaye suna ciyar da su." Murmushi baba ya ɗan cije lips ya ce, "Salima kenan, ba a ma Allah izgili sannan ba a ma bawa gori. Allah da ya baki can can give Hamad much more anjiman nan, and being quiet and shy doesn't mean you have mental issue." Baba ya ɗan furzar da iska ya ce, "Tune into ko CNA ko wani internet news channel today or watch Microsoft broadcast today na new AI ɗin da suke yin talla these days. I have a surprise for you. 2 p.m. anjima, don't forget." Baba na magana ya buɗe ƙofa ya fice. Mom ta bi sa da wani kallo, ganin saboda ta yi maganar ‘yarsa ma komai da itan da ya ce zai yi bai ma yi maganan ba. Ya fice kawai zuciyarta ya fara tafarfasa. Sai ta ji kanta na sara, dafa kanta ta gyara zamanta. Ta hayo da kafafunta kujera, ta hau tana kwanciya. She is really sick. Me yasa Fawaz ke mata haka? He's the only cure to her rashin lafiya. Wayanta ta ɗaga ta yi dialing number sa, baya ma shiga at all. Kamar yayi blocking ɗinta ko baya Najeriya. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa mai zafi, idanunta na fito da hawaye masu ɗumi ta gefe. Ba ta jin daɗin rayuwanta. Ƙarfin hali ne kawai, da wata ce da tuni ta mutu. Saboda a tsaye a tsaye ciwo take tana wajen a haka bacci ya awon gaba da ita. Wuraren 2 na rana ta buɗe idanu. Wayan ta ɗauka ta dialing number Fawaz again, but baya shiga. Ajiye wayan ta yi ta shiga sauke ƙafafunta. Ta yunƙura za ta tashi sai ta ji kanta ya sara. Komawa ta yi ta zauna, ta miƙa hannunta ta ɗauki bottle water da ke wajen. Ta buɗe ta kai bakinta ta kurɓa. Maganan baba na faɗo mata ɗazu. Yana da surprise. Ta buɗe TV. Ko ƙarfe nawa ne ma, menene menene ma ya ce CNN.
Remote ɗinta na TV ta ɗauka da ke nan kan tebur, ta sa hannu ta ɗauka tana ajiye bottle water, ta danna power button, TV ya kunnu. TV ya kunnu, ta ɗauki remote na DSTV decoder ta canza zuwa CNN. Daidai ana program ɗin CNN daga Turawa da yawa, ciki har da Bill Gates, Elon Musk, Ambani da other top world richest people. Hall ɗin an cika maƙil. Mom ta ɗan yatsuna fuska ta ce, "Me mutumin nan yasa nake kallo?" Daidai mai hosting, wata British woman, ta ce, "Ladies and gentlemen, let's welcome the star of night. Microsoft Talent Hunt winner who designed, create and invent the soft AI, Mr. Hussein Hamad Abubakar." Aka fara wani irin tafi, kamara na hasko Hamad da ke zaune kan wani kujera sanye da black suit da tie a wuyansa. Ya saka wani earplug a kunnensa guda ɗaya wanda kamar a wajen aka basa saboda speech da zai bayar. Ya yi bala'in kyau, ya wani miƙe tsaye. Miƙe a tsaye mom ta yi tana zaro idanu, tana wani kama ƙirjinta tana kallon Hamad na walking to the stage while presenter na ba da short biography na rayuwar Hamad. Wani soft low playing music na tashi. Mr. Hamad is a Nigerian born and brought up in Kano, the northern part of Nigeria. He is 33 years, has a bachelor degree in computer science engineering and MSc in software engineering and innovation. He's into tech, acquired different certifications from the likes of Azure, AWS, Oracle, CSM, TensorFlow Developer, Artificial Intelligence Practitioner, etc. Daidai Hamad na ƙarasa hayewa stage in looking handsome, charming and damn charismatic. Gashinsa da curls nasa na ƙyalli, ya tsaya elegantly ya kallo hall ɗin, ta miƙa mai hannu, karɓa yayi gently suka gaisa, ta matsa mai gefe. Ana tafi ba ƙaƙƙautawa. Da wani irin sauri mom ta ɗauki wayanta, har duhu duhu take gani, ganin kamar ƙarya ne saboda abin da TV ke nuna mata. Ta shiga Google ta yi typing "Microsoft Talent Hunt winner". Kawai ta ga hoton Hamad da kuɗin da ya ci kimanin $500 million, kuɗin Najeriya biliyan 777. Kawai waya kubce daga hannun mom, kanta na juyawa tana ganin duhu duhu. Ƙirjinta na wani irin bugawa na baƙin ciki da azaban hassada. Ta tafi luwu ta zube ƙasa. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Jini ya buga. Wuraren 1 Asmi ta tafi sama ɗakinta don yin sallar azahar. Tana missing ya Hamad. Tun shekaran jiya da suka yi magana zuwan salon bai ƙara kiranta ba. She guess he's busy saboda yau ne aka ce za a yi launching AI ɗin. Tana zaune akan dadduma aka yi knocking ɗakinta tare da sallama. Jin muryar Yaya Mustapha da sauri ta miƙe tsaye. Buɗe ƙofa ta yi ta ɗan sauke kanta ƙasa. A kunyace ta ce, "Ina yini, yaya?" Yana mata kai yayi ya ce, "Ya jikin? What are you doing inside?" Dadduma ta nuna mai ta ce, "Sallah na zo na yi." Yana mata kai ya ce, "Okay, mu je downstairs. Hamadi app launch is in few minutes." Gyaɗa ma ya Mustapha kai ta yi a hankali ya wuce, sai ta biyo sa a baya tana rufe ƙofa. Muryarsa duka ta ji a ƙasa. Ita ma mami ta buɗe ɗakin nata ta fito don ita ma sallah ta zo ta yi. Hatta Abba ya dawo daga kasuwa, duka suka wuce ƙasa har da Gwaggo da su Munir. Wajen Munir Asmi ta je ta zauna kusa da shi tana kallon TV. An fara program ɗin, kawai gabanta sai faɗuwa yake. Ya Hamid ya tashi yana sassauke labulen window ya kashe wuta. Falon yayi duhu, TV kawai ke haske. Duk kallon TV ake. Gwaggo ta ce, "Suwa Allah su nuna min Hamadi na gansa." Faisal ya ce, "An kusa, Gwaggo, yanzu wannan da ke magana shine mai Microsoft ɗin." Yana gama magana ya koma seat ɗin da ke kusa da Bill Gates. Daidai mai hosting, wata British woman da ke sanye da suit mai kyau, ta ce, "Ladies and gentlemen, let's welcome the star of the night, Microsoft Talent Hunt winner who designed, create and invent the software AI, Mr. Hussein Hamad Abubakar." Buga ƙirjin Asmi ya shiga wani chills na sanyi na ratsa ta tun daga kan yatsun kafafunta har brain ɗinta. Aka fara wani irin tafi, kamara na hasko Hamad da ke zaune kan wani kujera. Ya yi bala'in kyau, ya wani miƙe tsaye. Asmi ta tsare ta da idanu kamar yau ta fara ganin sa. Tana son mijinta, ba ta taɓa jin tana son abu a duniya kamar ya Hamadi ba. Tana son ya Hamad kamar ta ta ihu tana screaming she loves him. Butterflies ta suna tafiya a cikinta ba na wasa ba. Ta kai hannunta ta ɗaura saman cikinta ko zai rage motsi. Gwaggo ta ce, "Ku kalli jikana, wallahi bature saboda bambancin kaɗan ne da shi. Hamadi ne haka ya zama bature." Murmushi mami ta yi sosai ganin ɗanta looking handsome. Hawaye na zuwa mata idanu. Abba ya kama hannunta ya riƙe yana murza yana kaɗa ƙafafu. Proud parents kenan. A nutse ya Mustapha ke kallon sa. Shi kaɗai ya san yadda yake alfahari da ƙaninsa. Hamid ya ciro wayansa yana ɗaukan hoto daga TV ya ce, "Status, status, let's pepper the haters." Faisal ya ce, "Look at my Hamadi looking classy and rich. Wallahi ya canza gabaki ɗaya." Ya Abdullahi ya ce, "Jibi yanda Bill Gates ke kallon Hamadi. Kar ya ƙwace min Microsoft ɗin shi." Ko numfashi Asmi ba ta iya yi da kyau saboda yadda take kallon Hamadi da ya miƙe walking to the stage calmly. Babu wani gara-gara ko garaje a tafiyan. One step at a time.
Yake while presenter na bada short biography na rayuwar Hamadi, wani soft low play music na tashi. Daidai Hamadi na ƙarasa hayowa stage ɗin, looking handsome.